Da zafi-zafi muke kawo muku labarai, shi yasa kullum subscribe ɗinku shi zai sa ku dinga ganin irin waɗannan labarai waɗanda suke fitowa da ɗumi. Muna kuma ba ku da ɗumi, like ɗinku da kuma share ɗinku shi zai sa ku dinga samun wannan. Yanzu yanzu ne muka samu labarin Nijar ɗin ta shiga jerin ƙasashe 10 da man fetur ya fi arha a Afirka. Lallai wannan ba ƙaramin ƙoƙari Nijar ta yi ba wajen ganin ta sassaita tattalin arzikinta da sauran abubuwa. Ƙasar Nijar ta shiga cikin jerin ƙasashe 10 da man fetur ya fi arha a Afirka a cewar wani bincike kan farashin mai a ƙasashen nahiyar. Rahoton ya nuna cewa duk da sauye-sauyen da farashin man fetur a kasuwar duniya, Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashe da ke ƙoƙarin sauƙaƙa wa al'umma ta hanyar rage farashin man fetur ɗin a gidajen man. Masana na ganin wannan mataki na taimakawa harkokin sufuri, kasuwanci da kuma rage wa jama'a nauyin tsadar rayuwa. Lallai Nijar ɗin ta ciri tuta a wannan lokaci, inda muka ga ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta sauƙaƙa wa jama'arta da kuma talakawanta yadda za su sai mai su yi amfani da shi, musamman ma a gidajen mai da ake rarrabawa, tana sauƙaƙa musu. Gwamnati tana shiga lamarin mai, wato subsidy kenan, domin a sauƙaƙa wa masu amfani da shi na yau da kullum. Saboda mai shine komai a rayuwa. Kamfanoni suna amfani da mai, motoci suna amfani da mai, masana'antu suna amfani da mai, kuma duk yawancin harkokin dole dai da mai ake yin amfani. Shi yasa gwamnatin Nijar ta ga cewa lallai ba za a bar ta a baya ba, dole ta yi yunƙurin yadda za ta sauya wa yadda ake amfani da mai a nahiyar, ta ba da subsidy ga kuma 'yan ƙasa. Duk da dai ita ba ta da man isasshe, amma dai ta shiga lamarin yadda za ta kawo wa abubuwa su yi sauƙi. Lallai gwamnatin Nijar a wannan karan tana yin abin bajinta, abubuwanta dai suna ta ƙara faruwa kuma abubuwanta suna ta ƙara sauƙi, ana ta samun ci gaba daga tattalin arziki, tsaro da dai sauran abubuwan da ake buƙata wato shuwagabanni su yi. Lallai Darme Abdulrahman Tchiani yana samun, wato yana samun ana yaba masa irin abubuwan da yake yi. Amma ta wani gefe kuma yana ɗan samun suka ta wasu mutane dai a cikin Nijar ɗin, amma duk da irin wannan suka da yake samu bai hana shi ya yi abubuwan da zai taimaka wa talakawansa ya kuma inganta rayuwar talakawansa ba. To mai sauraro, me za ka ce akan wannan rahoto da muke gabatarwa a wannan lokaci? Rubuta mana shi a comment section, za mu zo mu karanta anjima, za mu faɗi yadda abubuwan. Ku ci gaba da kasancewa da mu, labarai suna nan tili-tili za mu dinga kawo muku.